Mutum ya zo ya ce wannan abu ƙarya aka yi ma annabi, kawai sai a ce wai ka ƙaryata manzon Allah, ko a ce kai kafiri ne, ko a ce ka yi ridda, ko a ce maka zindiki.
Ƙwarai.
Kuma Allah ya taimake ku ya haɗa ku da wanda bai shakka a ce mai wai ko kafiri ko zindiki, saboda na san kai ba kai ke kafirtawa ba.
Gaskiya ne.
Lahira da ni da kai layi zamu bi a yi mana hisabi. Kuma har yanzu ina tabbatar ma ban tsammani a samu wani mutum wanda zai zo ya yi man zagi ko kasafi ko sharri wanda zan ce ba a taɓa yi man kalar shi ba.
Gaskiya ne.
In dai zagi ne ko cin mutunci ko wani abu, a ce wannan abu wai ba a taɓa yin irin shi ba. Tun da ka tashi ba ji kana cewa masu gaba.
Ƙwarai ko.
To da a ce wannan abun yana dakushe ni, ai da ko labari na baka ji ba. Tun masu suka daga can na bace, yadda ka san sabulun wanka na karewa, tun can zan kare.
Tun daga 90.
Eh, tun daga 1990, 1992. Na tsammanin bana shekara 34 kenan ko?
Ƙwarai ko.
Ko bai kai ba?
Haka yake.
34 muna bugawa.
To.
To ina tabbatar maka sai mun kawo hadisin nan guda 100, kuma kowane hadisi sai mun zaro ayar da ya karyata, a nuna maka cewa ba wai duk abin da ka gani cikin wannan littattafan hadisin zaka ce wai annabi ne ya faɗa ba.
Gaskiya ne.
Ka tabbatar ciki akwai ƙarya. To in ko ya zama an zaro ƙarya ciki, yanzu littafin addinin ka ciki a buɗe a zaro ƙarya kuma ka ci gaba da ibada da shi, kai, a dan Allah Allah rafa, a buɗe ciki a zaro ƙarya ba.
Akwai alamar tambaya.
Eh?
Ƙwarai ko.
Yanzu kai ka yadda sahabi manzo Allah yayi wannan abun?
Na.
Hmm? Gashi wa rubuce cikin Turmuzi, hadisi na 1000 da da nawa?
100 Da 15.
Da 15. 1000.
3,115.
3,115, 3,115 cikin Turmuzi. Aka ce wani sahabi ya tafi jihadi ya da hanyar Allah, kawai sai wani sahabi dan uwan shi, shi kuma matan wancan sahabin da bai nan, sai ta zo sayan dabino wurin shi. Da ta zo sayan dabino wurin shi, kawai sai ya ce, ai wannan dabino mara kyau ne ma sosai, mu shiga ciki akwai wani wanda ya yi wannan kyau. Ana shiga ya rungume ta, saboda ƙarya da aka yi masa habbai. Shine fa dakhalat ma'i fil baiti fa ahwaitu ilaiha, yace fa qabbaltuha. Uzu billahi, Allah shi kare mu. Kuma shi wannan hadisan cikin ɗarin, duk wanda zai ce zai bada amsa shine sai ka ɗauko tushe daga farko, akwai mabuɗi.
Akwai ƙofa.
Eh, tambayar da muka yi masardaunan maula ita ce zaka buɗe sai ka shiga tambayoyi.
Gaskiya ne.
Eh, ita zaka buɗe, ita ce mabuɗi, kamar yadda muka yi muku mu ma ɗaya bayan ɗaya muka biyo wannan tambayoyin guda 100 da kuka yi, ba mu yi tsallake ba. Ta ɗaya muka mai da ita, ita ce ta ɗaya, ta biyu ita ce ta biyu, ta uku ita ce ta uku, har muka kai 100. Haka za ku ɗauko.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Saboda haka alaramma, bari mu tafi wurin masu tambaya.
Za mu shiga.